Yasa a ka'idan mata ana so ku dinga shafa hand cream. Wani mai ne wanda ake shafawa hannu ya zama lukui-lukui. Mai gidanki yana zuwa ki ce, "Hello sir, how are you? You are welcome, let me shake." Saki haka. A wannan ba a wannan za haka. Sai ya ji hannunki laushi, junguma digi, hannunki ya laushi. Amma kin je aikin ki kullum kullum hannunki kanta, kin taba shi sai ji kamar bayan kadangare. Ba a so ki shafa hand cream, ki shafa. Kuma in kin zo za ki kwanta bacci, ki samu turare. Idan baki da turare, shafa dan humra, ki shafa dan wajen kunnen ki nan, ki dan shafa humra, ki wanka, ki kwalliya, ki sa sleeping dress mai kyau. Bayan kin sa, ki ɗauko humra ki shafa akan ki. Haba, mai gidan ya kwanta, amma wata kanta yadda ka san gidan tsuntsu haka za ta kwanta. In mai gidan ta zo ta kawo ba kanta kusa da bakin, sai ga yana ba so. Akwai mata saboda kazanta ba ta wanka, sai dai ta wanke hamatanta, ta wanke hamatanta, ta wanke kafofin ta, kawai sai ta zo makaranta. Akwai matan da take yin sati idan ana sanyi, sati take ba ta wanka. A cikin mata ma idan ta zo cikin ƙawayenta mata, wari take yi. Ba so. Ana so ki dinga shafa, ku dinga yanke farcen ku, ku dinga yanke abun nan matsayi matsin nan, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ku dinga shafa turare, kar ki zo cikin mata kina wari balle wajen mai gidanki. Ka yi wanka ma ka kare baka shafa turare ba, ballantana baka yi wanka ba. Sunan wani kenan. Wata zai ga ta zauna kamar injin block don kum. Waɗansu mata ba kyau haka. Waɗansu mata za ka gani, za ka gansu wallahi har ƙofar waje za ka ga sun fito sun leƙa. Sai ka ga mata ta fito ba zani, ta ɗaura ƙirji, sai ka ga sai ta ga ga malam solo na zuwa, la ilaha illallah. Allah kuwa. To kun shiru, mu ji.